Da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa, duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sun kira ni a waya sun ce wai sun canja ɗaki.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka dai. Me yake faruwa kuma?
Eh, tarin da ta yi ne jiya shine ta ƙara maimaitawa yau. Shine dalilin da ya sa doctor ya mata allura saboda ta samu bacci sosai.
Ka ji irin ta ai. Sai da nace ina so in ɗauki ‘'yata in kai ta Indiya a duba ta. Kuka ce in bari. Ga irin ta. Kaga. Je ka kira min likita ya ba mu sallama.
An gama, ranka daɗe. Ranka daɗe, ya sunan likita?
Mansur Ismail.
To.
Ya kamata ki fahimci abin da muke gaya miki. Ranki ya daɗe, don Allah ki haƙuri. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Kin san tazaran inda muka baro motocinmu zuwa nan?
Me yasa za ku damu? Bacin a gaban ku ya ce sai na ba su haƙuri, kuma babu wanda ya iya dakatar da shi. A wancan lokacin da ya yi niyyar duka mu, wannan wawuyar ce ta dakatar da shi. Saboda barazanar da ya mata, yanzu kuma ku kun kasa dakatar da ni. Muna da tarin dukiya, manyan ma'aikatu da kuma manyan gidaje. Tarin kuɗi a cikin asusai waɗanda ba za a taɓa iya ƙirga su ba. Yanayi mai kyau da kuma rayuwar jin daɗi, ƙima da girma da kuma isa. Kowa ya san muna da su. Wai ni ce na zo wani ƙauye wajen wani talaka wanda yake cin arzikinmu domin na bashi haƙuri. Na kasa gane mene wa rayuwa. Wannan wani irin darasi ne? Me ake so na koya? Na yi zaton kuɗi ko mulki su ne suke ba mutum cikakkiyar dama, amma yanzu na fahimci sam ba haka ba ne. Shi.
Ya yi amfani da wata dama ne na tsayawa akan wani turki wanda shi ne ya bashi wannan tasirin. Ni kuma yanzu ina so ku gaya mu wani turke zan kama domin na ƙasƙantar da shi. Muddin ban masa haka ba, ko na mutu, kurwata ba za ta taɓa kwanciya daidai a cikin kushewata ba.
Jani Talau!
Me yasa kake kira na da Jani Talau?
Saboda zuciyarki ita ce take miki linzami, san ba kya iya bambance gaskiya da ƙarya. Kowa ya zo miki da daɗin bakinsa, sai kawai ki yarda ki bi shi.
San ba haka nake ba. Baka fahimce ni bane. Ra'ayinka ne kawai bani da shi. Shi yasa kake zargin haka daga gare ni. Amma yau na bayyana maka, sai me?
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Akwai wani kuskure da kika yi na cire ma'aji da sel manaja, shi ma wannan kin kare doka. Kuma da na ga dama a ranar sai sun koma aikinsu, ki kuma kin fuskanci ƙalubale. Amma kuma sai na ƙyale ki saboda ina miki uzurin cewa ke jani talauci. Ki jani talauci. Ki jani talauci.
Ranka ya ka yi haƙuri, wannan ba wata matsala ba ce. Kuma ina sanar da kai nan da awa 1 za ta farka, kuma za ta tashi a cikin yanayi mai kyau.
Me kalmar Jani Talau take nufi?
Ranki ya daɗe, Jani Talau wani danƙo ne wanda duk inda aka ja shi nan yake yi. Hakan ya sa Bahaushe yake amfani da shi akan mutumin da ba shi da ra'ayin kansa. Duk wanda kika ji an kira shi da Jani Talau to.
Ina kuma su Jibrin suka yi? Nan fa aka ajiye motar fa. Ni za a yi wa rashin mutunci? Hello? Hello? Jibrin? Hello? Hello? Yawa, Jibrin, gani na fito fa. Na fito. Eh? Hajja ta ce a tafi a banni. Wannan wani irin kai ka duka ta tata ban da tsabuwar rashin mutunci, mu da muke tare da kai hannunmu ɗaya fa. Kuna daidai ina? Eh, cikin gari, to na san cikin gari.
Ke daɗe, idan ba mu yi hanzari ba za mu cinye lokacin mu a nan. Kuma daga nan zuwa ƙarfe 4 mai girma Matawalla zai iya zuwa asibiti.
Kawo min mota.
Duka motocin suna can muka baro.
Awa ɗaya ta cika.
To.
Awa ɗaya ta cika. Har yanzu bata farka ba?
Bata farka ba, Allah ya taimake ka.
Sara, akwai abin da kuke ɓoye min da ba kwa so in sani. Ki ga yan gaskiya.
Habaran kai daɗe. Me zan ɓoye maka? Ai Nafisa ko mutuwa ta yi, ba zan ɓoye maka komai ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wada.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ka samu sako na kenan?
Eh, na samu, ranka daɗe. Shi sa na ce bari yanzu.
Muke daɗe. Ga barista yana kiran ka waya.
Ok, barista?
A, to in haka ne ranka daɗe, bari mu baka wuri mana sai ka amsa wai ko?
Ba damuwa. Bari mu ta waje. Hello?
Sannu, kin ji? Sannu Ummi, Allah ya baki lafiya.
Hello?
Wallahi jikin Ummi ne ya tashi.
Ga nan zuwa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu. Me yake damunta?
Wallahi jikinta ne ya tashi.
Na san me zan yi, ina zuwa.
Assalamu alaikum. Ke? Me haka? Me zaki mata? Eh?
Aminophylline za ta yi mata mana.
To saboda me?
Ka manta makarantar da ta yi ne?
Ni wannan yarinyar ban yarda da karatun ta ba.
To idan baka san makarantar da ta yi ba, to bara in gaya maka. Sajo College of Nursing Sciences, a nan wani makarantar ta yi karatu.
Kwarai kuwa, Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi tana da ƙwararrun malamai da kuma ƙwararrun ma'aikata domin koya ma ɗalibai aikin asibiti. Sannan a wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi ta tanadi manya-manyan ɗakuna na koya ma ɗalibai aiki na karɓar haihuwa da kuma kula da marasa lafiya.
Akwai ɗakin gwaje-gwaje na musamman.
Sannan akwai asibiti ta musamman
domin koyar da ɗalibai ilimin kimiyya da kuma fasaha.
Saja College of Nursing Sciences da ke birnin Kebbi ta tanadar muku ƙwararrun ma'aikata.
Akwai ɗakin karatu na musamman domin karatun ɗalibai.
Akwai ɗakin kwanan ɗalibai.
Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshin mu Sahabi na Balki Street, bayan Police Barrack da ke birnin Kebbi. Ko kuma ku neme mu a lambar waya kamar haka: 07039858999, ko kuma lamba mai kamar haka: 08035617265, ko kuma ku neme mu a email address ɗinmu mai suna sajacons@gmail.com. Muna kira da kai da ke da ku, ku kawo 'ya'yanku wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences domin Koyon aikin asibiti da kuma unguwar zoma. Sai kun zo.
Ina Nafisan take?
Lokaci ya ƙure, idan babu damuwa za mu iya tafiya tare da ke.
Ranki ya daɗe, ba mu da wani sauran lokaci ba. Kuma kafin a je a kawo mota lokaci ya ƙure, ranki ya daɗe.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi.
Kinga, kinga, tsaya. Dakata, kwantar da hankalinki. Biyo ni a baya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya jikin naki?
Sauƙi, Daddy. Daddy, tun yaushe kake nan?
Tun ɗazu na zo, amma biki farka ba. Dota, ki gaya mini, me kike ɓoyewa ne? Me ke damun ki?
Daddy, me kake tsoro ne? Ai yanzu jikina ya yi sauƙi. Ina jin jikina normal. A'a, kai kuma yaushe ka zo?
Tun ɗazu na zo.
Jiya kuma baka zo ba. Akwai wani labarin ma'aikata ne?
Ke menene haka? Wani labarin ma'aikata kuma bayan ana cikin wannan yanayin?
Ai Allah ya taimake ka. Ai tana nuna maka cewa duk wani irin halin da take ciki, babban ma'aikata yana zuciyarta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kayi baƙuwa tana son ganin ka.
Tun yaushe ta zo?
Eh, kafin ku fara karatu ta shiga.
Kada sai a yi magana. Je ki ce mata ta fito.
Umar, mu je waje, ina son magana da kai.
Ka ji aikin hankali. Allah ya taimake ka.
Me yake so ya gaya masa kuma?
Me yake tsoro? Ai da zai tona mana asiri. Da bai kawo ki wannan asibitin ba, har ya kawo mana ɗauki ba. Shi ne ya cece mu.
Wa alaikum salam. To, sannu ke ji. To, an gane. Lafiya ƙalau, na gajiya. Ba gajiya. Menene yake tafe da ke?
Mun kai shekara 5 zuwa 6 ni da mijina muna zaman lafiya. Amma tun da ya yi min kishiya, gaba ɗaya na kasa gane kanshi. Sun mayar da ni kamar shara.
To yanzu ya kike so a yi?
Malam, na zo nan ne don a raba su. Don muddin idan ba a raba su ba, farin ciki na ba zai taɓa dawowa ba.
To amma kafin ki yi tunanin a raba su, kin taɓa roƙon Allah akan ya yaye miki matsalar ki, kin ga bai yaye ba har da zaki tunanin a raba su?
Gaskiya malam, ban taɓa yi ba.
Me yasa?
To amma malam, idan irin haka ta faru, ba roƙon Allah ake yi ba, gurin malamai ake zuwa domin a raba su.
Malaman amma ba malaman kirki ba. Duk malamin da ya zama malamin kirki ne, babu malamin da zai raba sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ka gane? Nafisa ta fitar da MD a matsayin wanda take so ta aura. Hakan ya sa na bata dama ta aiki a babban ma'aikata. Kai kuma wace ce wacce kake son ka aura? Saboda ina so in haɗa bikin naku lokaci guda.
Eh to gaskiya ranka daɗe, har yanzu dai ban fitar ba tukuna. Amma idan na fitar zan gaya maka.
Ku mata 97, mafiya yawan ku mata 75 a cikin 100, jaki kuke bari kuke dukan taiki. Amman maza da mata, mafiya yawan mu gabaki ɗaya 75 cikin 100 jaki muke bari muke dukan taiki. Idan wata mas'ala ko wani mu'amala ta samu, ba ma tuntuɓar janibin Ubangiji, ba ma ƙwanƙwasa ƙofar Ubangiji wanda ya halicce mu, ya alƙawarta mana da cewar idan muka roƙe shi zai amsa mana. Ya aiko annabinsa takanas ta Kano gare mu, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya gaya mana ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati.
Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa ya amshi addu'ar ku. Allah Ubangiji baya karɓar addu'ar mutumin da ya zama zuciyarsa a gafala take, lahin mai wasa. Allah Ubangiji ya sama mana, ya zaɓa mana wasu lokatai wanda yake wannan mukami ne na tsewa, in dai ka tsaya ka roƙi Allah, babu abin da za ka roƙe shi bai amsa maka ba. Kowace irin masifa kike fama da ita, kowace irin wata masifa wata mace take fama da ita, kowane irin bala'i ne wani yake fama da shi, ya tsaya ya tari lokacin sahur, ya tashi daga ƙarfe 4 na dare, ya yi alwala, yi sallah iya gwargwadon yadda aka ɗeba masa, ibar goshinsa a ƙasa yana halin sujjada, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41, babu masifar da Allah ba zai yayi.
Kana fitarwa ka sanar da ni, saboda ina so in san wace ce matar da zaka aura.
Ba matsala insha Allah, da na fitar zan gaya ma.
Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma ma'abota kallon fina-finanmu a barka da wannan lokaci. Ina mai sanar muku da cewa insha Allah a fim ɗin Izzar So za mu tafi hutun sati 2 domin mun kawo ƙarshen season 3, domin za mu shiga sabon season, wato season 4, domin inganta muku wannan fim da ƙayata muku shi da kuma nishaɗantar da ku a cikinsa. Za mu tafi hutun sati 2 domin mu ƙara inganta muku shi in Allah yadda, kuma a wannan sati 2 za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan muna ƙara kira ga makallata a fina-finanmu na kan YouTube su je su.